To, madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanon Dabo, Asma'un Kamaru, Asma'un Chadi kai tsaye, Asma'u gida gida, Asma'u ta cikin kwaratandu. Yau ma gashi Allah ya ƙara kamu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma kada a manta har yanzu muna labarin bazawara 'yar gatan miji, wadda muka ji aurenta na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Sai mu ce da na shida, duk da dai komai ake amma dai an ɗaura an koma, to ya zama na shida, ga na bakwai muna kai. Ni da ku mun tsaya ne a inda muka ji ta yi aure na bakwai, ta ce babban matsala ta farko ta fara samu daga abokinsa inda ya kira shi a waya. Inda muka ji tana tambayar shi cewa a ina yake, sai yake gaya mata cewa a nan kusa yake da iyalinsa. Za mu so da ni da masu sauraro mu ji wai shin me ya ci gaba da faruwa.
A lokacin to kin ga daga nan sai ya tashi sai ya fita. Da ya tashi ya fita, sai yana fitan nan na ga ya daɗe ya daɗe, a kuma shi ya ce ɗan mintuna 2 zai yi. Sai na kira wayan shi, sai na ce mishi kana ina ne? Sai yake ce min ina nan kusa. Sai na ce to, sai na kashe wayana. Can dai irin wajen 11, kuma ya kira shi ne tun irin wajen 9. Wajen 11 haka sai na ƙara kiran shi. Ina kira kawai sai ce dalla ni karki dame ni, kawai sai ya kashe wayan shi.
In ji angon?
Eh.
To.
Kawai sai ya kashe wayan shi. Da ya kashe wayan shi sai wajen 12 sannan ya shigo gida. Sai lokacin da ya shigo gida ya yi full tanki abin shi. Ya yi full abin shi.
Ban gane ba, full na mai na gidan mai ko na zazu?
Full na zazu ne.
Ko na masu hayaƙi?
Ai yana abusa ta shi ma.
To. Irin waccan ɗin ce?
Yauwa, shi ma yana busawa.
Duka kayayyakin ne ake haɗawa? To fa, ba a rabu da bukar ba kenan.
Ba a rabu da bukar ba, sai dai shi nasa wannan da sauƙi.
Aka haifa hagu. Na gane.
To shi kenan yana dawa na cewa dama abin da kuka fita yi kenan. To shi kenan.
Ganewa kika?
Eh, a in dai mutum kina zaune da shi ai zaki gane.
Kuma kin ga ke an sha bubusawa a gurin ki kuma.
Yauwa, to kuma kin ga ai zan gane yana shigowa dama.
Ke ma kwastoma ce amma ta yi tsaura ta shaƙa. Wallahi sai shaƙa miki to kina zaune ake shashaƙa.
Eh, lalle kan na shashshaƙa dai kam tunda ina zaune.
Dole a ce kina cakewa ke ma wasu lokutan.
Daga nan sai kawai sai ni kuma sai na rabu da shi. Kawai da ya shigo da na ce masa eh gashi nan na gani kayi full tanki ai. To lalle wannan abokin naka za mu sa kafar wando ɗaya da shi. To washe gari da ya kira shi sai ya kashe wayarsa. Ranar kwana na huɗu da ya kiransa sai ya ce gani nan ina zuwa. Ni kuma yana tashi kawai sai na ce masa to ni da kai za mu je ina? Na ce za mu je gurinsa. Haka ake yi dama. Na ce yanzu za a fara tare za mu je. Kin gani fa na san irin wannan. Na ce Allah sai dai mu je tare, mu je tare ka zauna, in ma shan za ka yi ka zauna, ina gefe ka gama sha mu taho.
To.
Amma ba za ka je ka zauna ba. Sai ya ce to shikenan sa hijabinki. Sai na sa hijabi na sai muka tafi inda ya je zai sai ya kira shi sai ya ce mishi fa karɓa fa zan taho gida.
To.
Sai ya ce masa to ya je irin lungun da muka sha haka sai ya ce min to dan tsaya a nan. Ina tsayawa shi kuma sai ya dan sha kwana haka sai ya je ya karɓo. Ya karɓo sai yake ce mishi to sai da safe. Sai da ya zo kusa da ni tukun sai ya ce masa iwa ne? Ya ce na'am. Sai ya ce masa wai yanzu kenan kai ka zama sai ta ce?
Ya ce.
Ya ce masa. Sai ya ce a kawai na ɗan lokaci ne. Shi kuma ya ce masa. Ni kuma yana ce masa hakan nan sai na ce kuma ka ce masa ba na ɗan lokaci ba ne. Na dindindin ne sai na raba ku. Sai ya ce sai shi kuma sai ce ke wa ki da hankali. Na ce ka je ka gaya masa. Irin wa'annan mazan dama irin su ne masu raba aure ko to ka gaya masa ni da kai mutuka raba.
To fa.
Sai kawai na riƙo hannun shi sai muka taho.
Soyayya ta tashi.
Eh, sai muka taho. Muna tafi dai irin yana ta faɗa yana ta faɗa washe gari ma har irin ya je tafi kasuwa bai gaya min ba.
Da akan abokin.
Yayi fushi, eh, yayi fushi. Bayan ya tafi sai na kira shi sai nake ce mishi ai ban san ka fita ba. To me zan ce miki? Na ce to ya haƙuri. Na yi laifi ko to ya haƙuri. Ai gani ne na fi su mutunci. Matarka ai ta fi su, ta fi abokai. In banda abin ka shi fa aure wani abu ne mai daraja, mai mahimmanci a rayuwa. Kai yanzu baka ga rayuwarka ma ta fara canzawa ba. Eh, na gani, na ga kan ta fara canza tun da an fara hana ni sabga da abokaina. To sai akwai yarinya ta da nake ce miki kin ga wannan matsalar aboki ta tafi tunda ya daina fita. Abokin kuma tunda na gaya masa haka sai ya daina kiran shi a waya. To kuma akwai yarinya ta da nake gaya miki ya ce zai riƙe mu.
Amma ya ci gaba da wannan zuƙe-zuƙen nan.
Eh, ya ci gaba da yin abin shi eh a gida.
A gida kenan.
Daga nan ai sai yake ce min to ya nake so? Sai na ce mishi ni na fi son kawai ya dinga sha a gida. To kin ga in a waje zai sha kamar irin raf uku huɗu, a gida kin ga ai a gaba na ba zai iya shan hakan ba. Zai iya shan kaɗan. Shi yasa gaskiya ni ba zan iya nuna masa kyama ba. Saboda in kana nuna musu kyama ai abin yana ƙara ta'azzara, za su fita waje su sha kuma za su sha da yawa. A gabanka kuma za su sha kaɗan.
A hankali a hankali.
Yauwa, a hankali wata ran sai mutum zai bari ai. Ba wanda ake wa tunanin kin ga ai zai dawwama a cikin larura ko?
Haka.
Dan larura ce. To wannan yarinyar da nake faɗa miki ciwon yar wancan mutum da take hannu da na je na karɓo ta a wannan gurin Hizba.
Wanda kika ce sai sati 2, amma a ranki wata ɗaya.
Sati 2. Yauwa, ni dama a yanda na ba yayata sati 4. Shi kuma sai na ce mishi sati 2. To ranar da sati 2 ta cika sai nake ce mishi wane yau fa wance za ta dawo, yau za a kawo ta. Kai, an yi sati 2? Sai na ce masa eh mana. Ce kai, gaskiya kira su ki ce a ƙara. Ki ce ka a kawo ta yanzu a ɗan ƙara mana ko ɗan sati ne ko? Sai na shiru na rabu da shi. Da zai fita sai ya ce min ki fa kafa ki manta, ki fa gaya musu fa, ki fa gaya musu fa sai fa satin nan ba a ɗan ƙara. Na ce to. Ya tafi. To kin gani na ma tunda ba kira nai ba, na dai tambaye shi dama na ga In yau in ga meye manufarsa.
Dan ki ƙara ji.
Sai haka kawai sai na rabu da ita. Ranar ina kwana 22 sai yar yayata ta rasu, wacce yar take hannunta. Sai yar ta rasu kuma yar ta sa'ad ta ce.
To.
Sai ta kira da waya sai take gaya min ciwon gashi gashi wance ta rasu. Da ya dawo sai nake gaya mishi, sai yake cewa to yanzu yaushe zaki je gaisuwa? Sai na ce mishi gobe in Allah ya kai mu zan tafi, amma kwana zan yi, jibi in aka yi 7 sai in dawo. Sai ya ce to. Sai na tafi washe gari. Sai na tafi washe gari. To washe garin da na tafi ganga da yi kwana ɗayan nan, sai ya kira ni sai yake cewa ki sauri ki dawo, ki sauri ki dawo saboda gaskiya gidan nan baya min daɗi yanzu. Sai nake ce mishi to da kai da wa kuke kwana a gidan? A ni dai ki sauri ki dawo. Na ce mishi to shikenan. To kin ga ban gaya masa cewar ai zan taho da yarinyar nan ba. Ita kuma yarinya tana gani na sai ta makale.
Haka ne. Ta.
Sai na ce wa yayin mutu ko in tafi da ita. Sai ta ce to ba matsala ki tafi da ita yanzu. Sai na ce mata ai da ma sati 2 na ce mishi. Yanzu kuma kin ga za a kai ta ne akan sati ma na 4. Sai ta ce to shikenan ku tafi. Sai na ɗauko ta muka taho. Muna ta waya da shi, kina ina? Ina gaya mishi ina guri kaza, ina guri kaza, yana gida. Ya fito irin gab da magarba ɗin nan ne. So ya fito zai tafi sai ya hango ni irin mun shawo kwana. To ita kuma yarinya tana daga baya na haka irin nayo gaba, tana daga baya. Yana waiwayowa ya gani sai yayi dariya irin ya buɗe hannun shi yake min wai oyoyo. To can in faɗa miki an tasma yana gano yarinyan nan.
To.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanda kika san gaba ɗaya da ni da ita bai san mu ba. Haka ya mana. Sai ya haɗe ran shi, ya haɗe ran shi lokaci guda. Sai na ƙara so gurin sai nake ce mishi kana nan kenan? Sai na ce to fita za ka yi? To ka shigo gidan man mu gaisa. A in na dawo ma gaisa. Kawai sai ya ja kafa shi. Na ce baka ga wance ba? Na ganta man, to me zan mata? Sai eh, sai na ce babu.
Ya ce.
Sai ya tafi. Da ya tafi ranar sai ya ki dawowa gida da wuri. Ana magariba yake dawowa gida, amma ranar sai bayan 10 ya dawo gida. Yana da kafin ya dawo ma ita ta riga ta yi bacci. Ta yi bacci kuma ba kan gadon ma na kwantar da ita ba, irin a gefe ɗin nan ne na mata shimfiɗa sai na kwantar da ita. Yana shigowa ɗaki sai yake iya irin waye tsaya yake ta kalle kalle, sai yake na ce menene waye? Me na ji ɗakin yana wani wari.
To.
Sai na ce wari kuma? Sai ya ce eh gaskiya ɗakin nan wani wari yake yi. Ce to wari kamar na me? Da ka taɓa jin wannan warin? Ya ce ai bai taɓa ji ba. Baka taɓa jin warin ba tun da na zo gidan nan? Sai ya ce min eh bai taɓa ji ba. Sai na ce kai to gaskiya ina ga wance ce take warin nan. A to ni dai ban sani ba. Na ce Allah ita ce take yi. In ba eh in ba ita ce take wannan warin ba tun da na zo baka taɓa ji ba kuma sai yau, gaskiya ita take yi.
Kika ce mai?
Kuma kaga ba ta yi fitsari, ita ba fitsarin kwance take yi ba. Bare kuma kashi. To gaskiya jikinta ne ina ga yake warin.
To.
Sai ya ji haushi sai shekarar ta a lokacin 3 ne da 'yan watanni a lokacin.
Shekara ta nawa? Eh.
Sai ya ji haushi sai ya fito tsakar gida haka sai na biyo shi. Da na biyo shi na zo na zauna, ina zaune dai bai yi magana ba, magana ba ni ma. Na taso kawai na dawo ɗaki na zo na ɗauki abincinsa na kai masa can. Sai da ya gama ci tukunna na ce to tashi mu tafi ɗaki. Sai ya taso muka dawo ɗaki. Dai ranar dai yar baran baran ba wani wannan ya yauwa ba wani nishaɗi, ya juya bayan shi abin sai wannan irin da yana ta fuskar kanshi.
Nishaɗi.
Ƙarshe ma ya tashi ya koma falo ya kwanta akan kujera. Kawai sai na rabu da shi na kwanta ne bacci na. So washe gari da safe ma sai ya ƙi min sallama. Sai ya tafi. Sai da muka yi wajen sati da shi a haka.
Tun da yarinya dai ta zo.
Eh, tun da yarinya ta zo.
Mm.
To kuma kin ga wannan kayan gara da nake faɗa miki, ranar sati na biyu sai aka kawo wannan kaya.
Mm.
So wannan kaya da za a kawo sai na ce daman aka kawo kawai a ci gashi in ji maman me yayi abincin sallah.
Mm.
Lokacin an kusa babbar sallah. Sai aka kawo mishi, yayi ta murna, yayi ta murna abin shi, tunda kin ga ya riga ya haɗo kayan abincinsa. A ranar da aka kai ni washe gari ya je ya siyo komai da kika sani na amfanin abinci.
Mm.
Ya je ya siyo shi. Har ma sai na kira su sai nake gaya musu cewa ai gashi gashi.
Mm.
Sai ake cewa to kin gani dama abin da wance ta duba kenan, ta ce gara ya fara koya. To yanzu sai a kawo miki wannan din, sai aka kawo wannan din.
Sai ya zama ƙari.
Eh yawwa. Ya yi ta murna dai abin shi.
Mm.
Yana ta murna shikenan. To kin ga bayan nan da wannan satuttuka da aka duk lokacin da irin ya dawo gida.
Mm.
Idan har yarinyar muna zaune a falo, to gaskiya sai dai ta zauna a tsakar gida. Bata isa ta zauna a kusa da ni ba.
Mm.
Sai dai ta zauna a tsakar gida saboda irin harara da zaki ga yana mata. Ba zai magana ba amma sai dai ta hararta.
Mm.
Yana harara, yana ɗauke kai, yana harara. To ita kuma yarinyar ta ga haka wallahi ban taɓa ce mata tashi ba. Kawai sai kiga in dai yana zaune sai ta tashi. Sai ta koma falo. Sai ta zauna.
Mm.
Idan kuma muna falo to gaskiya a tsakar gida za ta zauna.
Mm.
In dai kika ganta muna ɗaki tana ɗaki, to gaskiya bacci take.
Mm.
Bacci take irin dai da magariba haka, tun daga an yi magariba zan ba ta abinci irin wajen sallar isha haka ta yi bacci.
Mm.
Saboda kar ma ya dawo ya ganta idan ta biyu. Sai na ringa kiyaye mata wannan.
Mm. Mm.
To muddin zai dawo irin dai da rana wannan matsalolin nake fuskanta akan wannan yarinya. Kuma a rayuwarsa shi baya baƙin cikin abinci.
Mm.
Ko meye baya baƙin cikin sa na abinci ne, amma in dai zai siyo wani abu da ba abinci ba to baya son ta ci.
Wani abu daban.
Eh, baya son ta ci.
To ai kin ga ma yi ƙoƙari tun da har za ta ci abinci.
Eh eh.
Ai wani ba zai ma ba.
To kin wani ma ba zai ba da abu, to ni kawai sai wannan duk kawai sai na mai da shi ba wani abu ba ne, tunda ai dai za ta ci abinci ta koshi.
Mm.
Yanzu kamar a ce ya siyo nama, to in dai zai dawo idan ta biyu ya siyo nama, to ba zai taɓa buɗe wannan naman har sai ta yi bacci.
Har sai ta yi bacci? To.
Saboda akwai ranar da na taɓa buɗewa idan ta biyu sai irin ya karɓa ya ajiye.
Oh.
Sai ya karɓa ga hannuna sai ya ajiye.
Mm.
Na tafi in kwantar da ita, ina in ta tashi kwanciyar zan je in zauna a gurinta, ina yi mata addu'a tana yi, ina yi mata tana yi saboda ta koya.
Mm.
To kafin na fito daga gurinta nan sai yanzu wantar da shi ya buɗe naman ya fara ci. Ko irin wasu su lemo haka, su wasu ayaba, su wani maye, to duk ba zai bari ta ci ba.
Mm. Mm.
Kuma in dai zai gani na ɗauka haka, kaman ɗauka haka in ajiye, to yana in ya kalla ya ce wannan ɗin na waye kika ajiye? In na ce amfani zan da shi, to me zaki da shi? Ba ci zaki ba kin ƙoshi, sai ya ɗauka ya cinye.
Mm.
Haka yake yi. To kin ga daga nan kuma sai akwai wani ranan lokacin na shiga sati na 5 a gidan. Akwai wani, ni dai gaskiya ba ɗan uwansa ba ne. Irin dai kamar makotaka suke yi da gidansu.
Mm. Mm.
Shi kuma mutumin da gidan shi. Kawai ina zaune sai ga mutumin ya zo.
To, gidan.
Suka yi sallama da safe.
Mm.
Suka yi sallama, shi ya riga ya fita. Sai suka yi sallama da shi da wata yarinya.
Mm.
Suna shigowa irin da yarinyar kina kallon ta kawai dai kin san wannan kawai yar bariki ce.
Mm.
Sai suna shigo wannan sai nake ce musu sannun ku da zuwa. Sai ya ce yawa, sai ya ce amarya kin san ni kuwa?
Mm.
Sai na ce mishi a'a wallahi. Sai ya ce ai ni ne wani. Sai na ce oh ina jin ka a gurin wani. Sai yake ce min eh ni ne. Ai yanzu ma kawai kiransa ne a waya, sai yake ce min ai baya gida. Na ce to bari in kawo ta wurin amarya su gaisa.
Mm.
Sai na ce to madalla. Sai ce waye har sun dan gota haka, na ce su shiga to falo. Kawai sai waiwayo sai ce waye amarya dan Allah yanzu wannan yarinyar waye in ya ganta ba zai kalle ta ba?
Mm.
Sai na ce babu.
Wace yarinya kenan?
Yarinyar da ya shigo da ita.
Ya ce miki?
Eh, ya ce min ai budurwa ce ya shigo da ita.
To, eh, na gane.
Waye ba zai kalle ta ba? Sai na ce babu, ai kowa ya ganta zai kalle ta, tunda ko ke kika ganta zaki kalle ta saboda yanayinta.
Mm.
Ai kin ga akwai yanayin mutum da zaki ga wannan yanayin na mutunci ne.
Haka.
To yanayinta. Sai na ce a dole ma a kalle ta. Ni ma gashi na kalle ta.
Mm.
Sai suka shiga ɗaki. Bayan sun shiga ɗaki shi kuma sai gashi ya dawo. Yana dawowa ni kuma eh, suna zaune a falo ba, ni kuma na shiga falon.
Ɗakin naki? Mm.
Muna zaune da su muna gaisawa sai ya shiga. Yana shiga sai ce ai kun ƙara so kenan, ya suka ce eh.
Mm.
Shi kenan ya kawo musu abu ya ba su.
Ya taho musu da wani abu da za su yi amfani da shi.
Mm.
Sai ya ba su. Yana ba su, ina zaune a gurin, sai cewa to ke ki tashi mana. Ki tashi ki ba su guri. Ai su soyayya suka zo yi.
Ha? An samu ɗaki kenan.
A ɗakin aure na.
Lojin ya tabbata.
Soyayya suka zo yi.
Shi abin da ya so ya ba su, me ya siyo ba su?
Abarba ce.
Na gane.
Abarba ce ya zo musu da ita.
Mm.
Sai na tashi. Sai na tashi, shi kuma sai ya fito. Da ya fito kawai sai ya zo ya zauna. Sai ni ma sai na fito. Ina zaune haka, shi kuma ya shiga wani ɗaki haka daga ba daga cikin ɗakin namu ba, ya shiga ɗakin, yana fitowa sai ya ganna a zaune.
Mm.
Ni kuma wannan zaman da na yi, na ɗauki plus zan tafi ɗakin.
Mm.
Ina shiga ɗakin sai na tadda su irin ya matso kusa da ita, ita kuma ta cire gyalanta ta ajiye a gefe.
To.
Yana gani na shi kuma sai cewa yayi, wai wannan kika kawo ruwan ti? To wannan ba sha za ta yi ba. In dai ruwan ti kika kawo mata, wannan soyayya ce a gabanta, ba ruwan ti ba.
Mm. Ya ce miki.
Ya ce min, ni kuma gaskiya dama ba ita na kaiwa ba.
Mm.
Bayan na fito na zo na nemi guri na zauna kawai. So ina zauna wannan kawai sai na ji yana ce mata da daɗi a mazauninki na ya mace an ta sama ki ji mutum namiji yana cewa mace kuma ba kya gurin nan, dan Allah ta zama me zaki kawo?
Mm.
Ba za ki kawo wani abin alkhairi ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ni kuma kawai jin wannan din kawai sai raina ya ɓaci, kuma zan iya zuwa an ga me suke yi ba, saboda in na je na gani to za a yi ta ba daɗi.
Mm. Auke wuciya kika zo yi.
Ina zaune ne daga tsakar gida nake jiyowa yana
Kike ji ana da daɗi. To. Subhanallah.
shi kuma yana fitowa, shi mai gidan nawa yana fitowa, sai irin ya ga na cikule na cikule, sai cayi menene? Sai na ce me ka gani? Babu, babu komai. Na ce masa babu, amma na ga kin yi haka yanzu yanzu nan. To kin ga sai ya ga shi kuma na haɗe rai. To ni kuma kin ga ai abin da ya sa na haɗe rai, an ta sama a lokacin da nake jin wannan kalmar da yake faɗa, da kaman a ce na shiga ɗakin, kin ga dai zato zunubi, amma dai da na shiga na ga wani abu saɓanin dai tunaninki.
Mm. Mm.
Kuma shi dama kafin wannan mai gida nawa ya dawo yana tambaya, yana gaya min cewar kin san a ina muka haɗu?
Mm.
Sai na ce mishi a'a, wallahi a Facebook muka haɗu da ita yarinya.
Da ita yarinya. Mm.
Yanzu ma da kika ga ba 'yar wannan garin bace, daga wani gari ta zo, ya faɗi sunan garin.
Shi ne aka ta gidanki nan ne masaukin ta kenan.
Eh, daga nan ta zo, kuma musamman dan ne ta zo garin nan. Sai na ce yayi muku kyau wallahi, ai ta yi ko? Na ce a kun yi, ai wai an je a kama mata hotel ne ba a yi menene ba, shine to aka kawo ta nan. Ai a nan ɗin ina ga ko ɗan kwana ɗaya ne ta yi.
Mm.
To kin ga ta sama, kin gani kuma ai ba zan ɗauka ba.
Gaskiya.
To shi kuma ya fito kawai irin sai ya ganni dai irin raina a ɓace, sai yake tambaya ta menene? Sai nake ce mishi ba komai, saboda ni wannan kalmar da aka faɗa ni ita ta ɓata min rai, saboda da na shiga ɗakin kin ga dai zato zunubi, ban san meye ba, amma a lokacin a ce in shiga in ga wani abu kuma an ta sama kar ki manta ɗakin aure na ne fa, ɗakin aure na fa, kuma mai gida na ya umarce ni da cewar kar fa na koma ɗakin nan in bar su, soyayya ce a gaban su.
Mm. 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 Mm.
An ta masu ma dole in shiga ɓacin rai, da na shiga ɗakin nan na ga wani abu na ɓacin rai, to gaskiya an ta sama don iya musu illa.
Mm. Ka.
Allah zan iya musu illa ba ƙarama ba ma.
Subhanallah.
To amma sai na daure zuciyata.
To amma me yasa biki kira mai gidan nahi ba daga baya kin ce mishi wannan abin ba zai yiwu ba, ya fitan miki da ita, tunda kuna da fuskantar juna ki da shi?
Ɗan faɗa ne an ta sama a ranar ma, a ranar ma aiki bari ki ji abin da ya mun a ranar.
Sai ai jidali kenan. To, mu je.
Saboda a ranar ma kin ga da ya ga ina ta wannan fushin, suna fa cikin ɗakin su dai ba su fito ba.
Mm.
To shi kenan, wai saboda sun zo kike wannan abun, to ko me za a yi a ciki, ko me za a zo a yi, ai ba gidanki ba ne, ai ba gidanki ba ne, ke kin isa ki hana wani nawa?
Amma kayana ne a ciki.
To dan uwana ne ba wallahi, ta zama ba dan uwansa ba ne, saboda daga baya ai duk na riga na gane an yi walƙiya na ga kowa.
A'a. To. Mm.
Wal dan uwana ne, ke kin isa? Wallahi baki isa ba, kuma bari ki ji in gaya miki, fita zan yi. Idan na fita na dawo baki min irin taron da kike min ba, wallahi sai na ci miki mutunci.
Wace tara kike mai da?
To tara ce dai, kin san dai ta tsakanin miji da mata, mutum ya dawo oyo oyo ki dan goya shi ki kai shi daki.
Goyo. A to tun da dama yadda kike dan zaki iya goya shi din wai gabji tabarkalla.
Ta yi wani ta tsawo.
Rinduna kenan. A kya goya shi fa.
To irin haka ne dai kawai. To shine gaskiya ƙarai shi ba shi da jiki.
Shi amma yana da girma haka. A dole ki goya shi.
Shi irin ɗan ƙarami ne dai haka yauwa.
Irin giant ne kamar irin su dan masani. Kin san dan masani?
Ban san shi ba ta.
Dan daidai ne dai misali shi yawwa daidai da dai zaki ɗauki abin ki goye shi.
Haka kice yana shan goyo da zani.
A wallahi yana sha. To da me ma zan goya shi wane ne a lokacin?
Da kyau.
Saboda aikin ga wai duk kana yi ne dai ka zauna a ɗakin mijinka ta zama. Saboda irin rayuwar da ka gani ka shishiga. To kin ga ya kama hanya ya fita. So amma bayan ya fita ma ne tunanin ai bai kawo min kayan cefa ne ba, sai na sa a kira min shi. Da ya taho sai ya ce a ce masa in zo.
To kafin ya zo kin ga lokacin ya zo. To sannan da zuwa lokaci ma da shiri na gaba.